أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. أداءت به الأيام إذ هي أزلمت، وأزت نفوس طاوعته فأسلمت، فكل به حال بإسماته سمت، أرى الدين والدنيا بكفيه أبرمت، فلا كوف من فسم لكسم ولا سدعي. فيا حسن دهر قبل مبآسه قبه، فباها بذكر الله من كان لم يبح، وذلت وجوه كلها كان قد وقح، عرفنا به المولى ولولا هو لم يلو لنا الفرق بين الدر في الدين والنفع.
Mala ya ce al'ayyamu, kwanuka, yau da gobe da jibi da gata, a da'at bihi, sun yi haske saboda shi sallallahu alaihi wasallama. Zamani gaba ɗaya ya yi haske saboda shi. Duhun da ake ciki an fita daga ciki saboda shi sallallahu alaihi wasallama. Izhiya azlamat, domin a da kwanukan sun yi baƙi, sun yi duhu, ana cikin rayuwa baƙar rayuwa, amma saboda shi sallallahu alaihi wasallama sai rayuwa ta yi haske. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce nufusun, rayukan da ɗawa atuhu, suka yi masa biyayya, suka miƙa wuya gare shi, azzat, sai suka girmama, suka ɗaukaka, wanda da ba kowa ba ne, amma da ya bi shi sai ya zama kowa sallallahu alaihi wasallama. Ba zan iya ba da misali a cikin sahabbai ba, kada wani ya ji wani da ya yake, bare gani gani ya shiga. To barin ɗan yi baya baya. Sai da na Uwaisul Ƙarani ba sahabi ba ne a ra'ayin mafi yawan malamai, amma Annabi alaihi salam ya faɗi zai zo Madina, ya zama wani. Lokacin da su ‘yan uwansa ‘yan garinsu mutanen Yaman suka ji ana cigiyar ina Uwaisu, abinda suke faɗa, wannan mai kiwon awakin a bakinsu. Kaga aya suka ɗauke shi kenan a ƙasƙance, amma matsayinsa a gurin Allah ya kai in yi wa Allah rantsuwa, yi wa Allah shugaba, sai Allah ya yi. In yana son abu cewa zai Allah wallahi sai ka yi kaza, kuma sai ya yi ɗin. Matsayi ne, matsayin ya kai haka. Ka san ko kai mutane a gurinka ai matsayi matsayi ne. Akwai wanda in zai kwane na roƙonka abu ba za ka bashi ba. Akwai wanda da ya roƙe ka kana jin kunya, nan take za ka bashi. Akwai wanda ba roƙonka zai ba, umarni zai baka, ya ce wa na yi kaza, sai ka yi. To Allah a irin bayin da yake da su sai sa su aji aji, matsayi matsayi. Wani in zai mutu saboda roƙonsa wallahi ba zai bashi ba, kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa ko zakara rajulan yutilu safara ash'asa agbara ya muddu yadayhi ila sama'i. Ka kalli fa sifofin sun haɗu fa. Yutilu safara, tafiya ta yi tsayi, matafi ne. Ash'asa akbar, yayi fitu fitu, ya muddu yadayhi ila sama, yana tadarru'i, yana ɗaga hannu sama. Amma mai Annabi ya ce?
Mad'amuhu haram, abincinsa haramun, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun, wa guziya bil haram. Tun yana yaro an ciyar da shi haram. Annabi ya ce fa'anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Kaga wannan ko me zai ba za a amsa ba. Kaga akwai irin waɗannan. Akwai wanda da ya ɗaga hannu ya ce Allah kaza nake so, Allah zai amsa masa. Akwai kuma wanda annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce rubba ash'atha agbara madfu'un bil abwabi. Ka ji fa siffatar su. Ya ce da yawa za ka ga mutum ya yi fitu-fitu, ya yi ƙura, da ana taro ma zai zo guri, annabi ya ce a ƙofa za a kore shi, ba za a buɗe mai ya shiga ba saboda ƙasƙancinsa. Sai annabi ya ce to irin wannan lau aqsama alallahi, da zai wa Allah rantsuwa ya ce Allah wallahi sai kai, la'abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Allah ba zai bashi ya kafara ba, zai yi abin da ya roƙa din. Yanzu ba zafi ake yi ba, a daren nan ya ce Allah wallahi yau sai jaura ta wuce, wallahi sai an yi. To annabi ya ce Uwaisul Qarani irinsu ne. To a da ga kallon ma da suke masa, makiyayi ba kowa ba, mai kiwon dabbobi. To Allah yana da irinsu miliyoyi. Me yake ba wa mutum ya tashi daga matsayin da aka san shi na wulakantuwa ya koma abin alfahari a gurin Allah? Shine ya ce wa azzatu nufusun ɗawa'atu, waɗanda suka yi biyayya gare suka bi shi su suke samun wannan. Fa aslama, suka miƙa masa wuya sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa kullum bihi, kowa ta sanadiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mubtada ne, bai faɗi kabar ɗin fa kullum bihi ba, kai ka kaddara shi da kanka. Ma'ana shine kowa da annabi yake ɗaukaka. To sai ƙara kawo wani mubtada ɗin, sai ce halun bi ismatihi samat. Kowane hali, kowace irin hali tana ɗaukaka ne bi ismatihi, da kariyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane irin yanayi, duk halin da aka shiga, alfarmat kariyarsa sai a samu ɗaukaka. Ya ce urar dini, igiyar addini, duniya, da igiyar lahira a duniya. Ma'ana wannan addini wa duniya yana nufin duniya da lahira. Bikaffaihi ubrimat, an ƙawata su a tafin hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Wato tsarin rayuwar duniya, yadda za a rayu lafiya a duniya, annabi ne ya tsara sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya sauka daga tsarinsa to ya sai wa kansa wahala. Wanda ya sauka daga tsarinsa ba zai yi nasara ba alaihi salatu wassalam. Haka a duniya ba zai, a lahira ba zai tsira ba, duk wanda bai bi tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fala khawfa min fasmin, in dai mutum yana tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam, to kada ya ji tsoron hari ko farmaki likasimin da abokin husuma. Duk wanda zai kawo addini farmaki ya kawo mai hari, kakka ji tsoron komai in dai akan tsarin Allah da manzon Allah kake. Wala sada'i, kakka ji tsoron wani abu zai samu addini na tsagewa. Shi yasa muna gaya wa masu kawo wa addinin musulunci farmaki su ci gaba da aiki, amma ba za su yi nasara ba. Duk ran da kaga an rusa musulunci, to musulmi ne suka sauka daga tsarin musulunci. Duk sanda kaga an rusa wata al'umma, sauka suka yi daga tsarin musulunci. Gwargwadon riƙonmu da addini, gwargwadon kariyar da Allah zai bamu. Kai ma an kaga an kai ka ƙasa, sauka kai daga tsarin musulunci.
Gwargwadon riƙonka da addini, gwargwadon kariyar da zaka samu. Amma fa ba wai dan kana riko da addini shikenan inuwa zaka shiga ka zauna ba, a'a, sai ya jarrabe ka. Jarraban ma mai tsanani, zai jarrabe ka sama da jarrabar da yake yi wa wanda ba sa riko da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarshen zamani addini zai zama kamar garwashi, ce masu riko da shi kamar sun yi riko da garwashi da zafi, amma haka za ku haƙura ku riƙe, ya ce har ku haɗu da ni. Allah ya sa muna cikin masu riƙewa har mu haɗu da shi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa ya husna jaharin, ya ce abin mamakin kyan zamani ƙabuh mummuna ƙabala mab'asihi, kafin Allah ya aiko shi, yau kuma gashi ya zama kyakkyawa. Da zamanin mummuna ne, zamanin da ba a bambance mushe da dabbar da aka yanka, zamanin da ba a bambance haram da halak, zamanin da ba a bambance mutunci da rashin mutunci, zamanin da ake cin naman mutum a doke shi a yanka namansa a cinye, zamanin da mutum yana shagonsa yana kasuwanci, wasu za su shigo akan dawaki suna ihu su karkashe duk wanda yake kasuwar, su ɗebe dukiyoyin mutanen kasuwar, su koma gida suna waƙe-waƙe sun yi nasara. Saukanmu daga addini yanzu ta dawo da mu, wasu mutane suna tare hanyoyi su ɗebe mutane su zuba su a mota su shiga da su daji, an mai da su bayi, sai an ƙara siyansu sannan ‘yanta su. Yanzu haka muka ƙara koma. Me ya jawo mana? Wallahi mun sauka daga tsarinsa sallallahu alaihi wasallama, sai da'awa a baki kowa, tunda a baki sauƙin faɗa ce da ita. Ni wane ne da baki a ba wahalar faɗa. To Allah kuma zuciya yake kallo da ayyuka. Ayyukan ba sa nuna abin da baki yake faɗa. Zuciyar ba ta ƙudurta gaskiyar abin da bakin yake faɗa. Shi sa musibu suka lulluɓe mu. Allah ka ba mu mafita daga gare ka. Yace to zamanin da ya muni yau ya zama kyakkyawa mamakin kyansa. Fabaha bi zikrillahi man kana lam yabah. Yace wanda baya magana, fabaha bi zikrillahi, yau gashi shi yake bayyana ambatan Allah. Ambatan Allah ya haɗa ko ina daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wujuhun, fuskokin da kulluha dukkaninsu kana qad waqo, da ba su da kunya, wadallat, sai suka kaskanta. Duk mara kunya sai ya koma ƙasa. Waqo min alwiqaha, wiqaha rashin kunya da fitsara. Ita to fuskokin marasa kunya sai suka kaskanta. Ina kunya ga wanda zai ɗau mashi ya ɗaure mace a turke mai wato turke guda huɗu, ya ɗaure hannuwanta da ƙafafuwanta, a taɓe ta, ya ɗau mashi ya caka a al'aurata ta mutu. Ina kunya ga wannan? To sai ga kansa yana cin ƙasa a yaƙin Badar, an tsinke kansa. Ce ya ce fuskokin marasa kunyan nan sai ga sun ƙasƙanta. Ya ce arafna bihil maula, ya ce sabo fa da shi ma muka san Allah. To ba dan shi ba wa zai san Allah? Wa Allah ya aiko? Manzannin da Allah ya aiko, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Harun, annabi wani, annabi wani, a gunwa suka san Allah? Dan shi manzan manzanni ne, su ma shi Allah ya aiko ya faɗa musu Allah.
To yau an samu zamanin da masu da'awar tauhidi, wai tauhidi za su tabbatar, za su kafa tauhidi, sai su taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mu rasa to wai tauhidin wanne, wanda manzan Allah ya zo da shi, ko kuma wani ne daban sabo? Shi idan wanda ya zo da shi ne, mun ji yadda Allah yake ta faɗa girmansa da matsayinsa, shi ma yake faɗa girman Allah da matsayin Allah. To yau kuma sai wani abu ya zo sabo, wai sunan abin kara tauhidi da tabbatar da tauhidi, amma kuma ana sukar ƙadarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna buƙatar sanin wannan kalar wannan tauhidin, amma ba tauhidin ladhi ja'a bihi rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama. In shine ba a ga wannan a cikinsa ba. Ba fitina ake nema ba, faɗakarwa ake yi. Amma ayoyin ƙur'ani da yawa suna nan, idan mutum ya ce tsayawa zai yi tafsirinsu filla-filla sai ya gano haƙiƙan ma'anarsu. In yi wasa ma sai kafirta, sai kafirta. Shi sa in mutum yana da hankali ya tsaya inda zai bi Allah lami lafiya. Idan mutum malami ne ya tsaya ya koyar da al'umma abin da zai amfane su duniya da lahira, shikenan ya huta. In tauhidi ne, babu tauhidin da ya wuce wallahu wa rasuluhu a haƙu an yardu hu, a haƙu an yardu hu. Allah da manzansa ne mafi cancantar ku yadda da shi, ba a haƙu an turduhuma ba. Sai faɗi lamiri ɗaya wanda ba dan ƙur'ani ba ne ya faɗa, da hadisi ne, to za a caccaki hadisin nan a ce tauhidi ake karewa. In wani malami ne ya faɗa, za a zazzagi iyayensa da kakanninsa a ce ya ci karo da tauhidi. To ayar ƙur'ani ce ta faɗa. Yadullahi fauka aidihim, ƙur'ani ne ya faɗa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ƙur'ani ne ya faɗa. Abubuwa masu rikitarwa. Lituminu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Tu'azziruhu din tawaye, tuwaqqiruhu din tawaye, tusabbihuhu din tawaye. Kaga yadda Allah ya sa su a gora guda ɗaya. In tauhidi mutum zai yi, ya taka tsantsan. Tauhidi abu ne mai kyau, ɗayanta Allah shi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, bauta masa shi shi kaɗai, don shi ya cancanta a bauta masa. Annabi alaihi salam bai taɓa cewa a bauta wani Allah ba, bai taɓa cewa shi a bauta masa ba, bai taɓa cewa shi Allah ba ne, bai taɓa cewa shi wani ɓangaren Allah ba ne. Da zai goni ya haka ma tsawatan mai zai. To me ya kawo idan za a tabbatar da tauhidin da shi ya zo da shi sai kuma an soke shi, sai an taɓa darajarsa alaihi salatu wassalam. Allah ya kiyaye mu. Ya ce arafna bihil maula, ya ce mu da shi muka san Allah. Walaulahu, ba da ban manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, lam yaluh lana alfarqu, da ba mu iya bambance baina durri, meye zai cuce mu fiddina a addinin mu, wan nafa'i, meye zai amfane mu ba. Saboda shi muka iya gane bambancin, kaza amfani ne, kaza cutarwa ne, kaza amfani ne, kaza cutarwa ne. Annabi alaihi salatu wassalam wannan aikin ya zo ya yi.
Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma aka ji yayi addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'arsa. Yace Allah ina roƙonka, Allahumma la taj'al qabri idan yu'badu. Allah kaka sa kabari na ya zama idi da za a dinga bauta. Allah ya karɓa. Ba wanda yake zuwa kabarin Annabi alaihi salam ya bauta masa. To waye kuma zai mana da'awar tauhidi? Sannan ya ce ba na jiya muku tsoron za ku ɓata a bayana akan abin da na zo muku da shi. Sai ni abin da nake jiya muku tsoro a duniya an tanafasu fiha. Duniya nake jiya muku tsoro za ku dinka gasa a cikinta. Wannan yayi kaza sai wannan yayi, wannan yayi sai wannan yayi. Ku dinka wa junan ku hasada da tsabbace tsabbace da jefa jefa da ya ce wannan nake jiya muku tsoro. Idan adalci za mu yi wa kanmu, me ya kamata mu yaƙa? Abin da yake jiya mana tsoro ɗin ko abin da baya jiya mana tsoron? Abin da yake jiya mana tsoro shine duniya, munafasa a cikinta. To wai ba wannan ake yaƙa ba fa, sai aka zo kuma ana yaƙar abin da ya ce ba na jiya muku tsoro, ba na jin tsoron za ku ɓata a bayana, ba za ku sauka daga kan tauhidi ba. To kuma wai tauhidin ake ta ƙoƙarin sai an tabbatar da mu. Ya kace wasu sabon tuba. Kuma abin takaici, abin da zai baka haushi, wani ya zo yana ma wannan da'awar, in ka kalli iyayensa da kakanninsa, wallahi ɗaya biyu uku sai ka ga ba musulmi ba ne. Kuma wai yau shi ya zo yana koya maka, wai shi zai koya ma tauhidi. Allah ya sauke, Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Amin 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 amin. Almajiri. Man kana lam yabuh, wanda da ko magana baya iya yi, to sai gashi fa baha bi dhikrillah, ya zo yana ta bayyana ambatan Allah.